Jama'a, mun fahimta? Duk lokacin da aka zo ma gyara, ka buɗe ƙirjinka, ba faɗuwa. Ba a taɓa a tarihin duniya wadda ya karɓi gyara kuma ya kaskanta ba. Shedan ne kawai ke nuna maka wani abu ne na zaka kaskanta. In an ce maka abu kaza ba daidai ba ne, in ya bayyana ba daidai ba ne, ka karɓa. Ko shi wadda ya ma gyaran, wallahi bai isa ya tozarta ka da wannan abun ba. Allah ba zai bari ba. Jama'a, kun fahimta? Kana tsaye da wata a yanayi da ba daidai ba, wani dan uwa sai ya ganka, sai ya ma nasiha, ka karɓa. Kar ka ji tsoron wai zai koma ya faɗa a gari mutuncin ka ya zuba. Wallahi in dai ka karɓi gyaran, bai isa ya tozarta ka ba. Wallahi bai isa ba, man sagir, wallahi bai isa ba. Ba wadda ya isa ya yi wa'azi ko ya yi gyara, a karɓi gyaran, kuma ya iya ƙasƙantar da wadda ya ma gyaran fir, ba zai yiwu ba. Saboda haka duk wadda ya ma gyara, ka karɓa da buɗaɗɗiyar zuciya, ka tafi abunka. Wallahi bai isa ya ci kafanka da abin da ya maka gyaran ba. Ai Fir'auna ya so ya ma Annabi Musa haka. Lokacin da ya zo raba wani faɗa, kun san ya bugi ɗayan ya kashe shi. Daga cikin abin da Fir'auna ya so ya tozarta Annabi Musa da shi, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin.
فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin.
إذا وأنا من الضالين.
Fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi. Allahu akbar.
خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
A bainar jama'a sai ya fara ce ma Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan, ba mu rene ka, muka ɗauki ɗawainiyanka, muka taimake ka tun kana jariri ba? Wala bithta fina min umrika sinin, iya shekara da shekaru ka ɗauka mu muke ɗaukan nauyinka? Ba gori ba kenan? Tun Annabi Musa na jariri Fir'auna ke ɗaukan nauyinsa. Malamai suka ce ya shekara kusan 30 zuwa 33, komai nashi na hannun Fir'auna. Ina shine yanzu irin abun da galibin 'yan siyasa suke, idan suka taimaki wani, in ya bar tafiyar sai a ce ya yi butulci. To kar ya dame ka. Idan ka gane tafiyarsa ba ta arziki ba ne, ka ajiye, wallahi bai isa ya cin maka ba. Matukar ka gano, matuƙar ka gano, matuƙar ka gano akwai wani abu na rashin arziki ko saɓon Allah, ka ajiye. Kar wani ya ce ma butulci ne, ka yadda butulci. To abin da ya so ya nuna wa Annabi Musa cewa ya mishi butulci. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, ka aikata ɗanya ɗanyan aikin da ka aikata. Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, kana mai butulci. Kun ji abin da ya gaya mishi? Ya ce wa Annabi Musa, ka yi butulci. Kala, sai Annabi Musa ya ce mishi, fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Ya ce na aikata abin da na aikata ne a lokacin ba shari'a a hannuna. Yanzu wannan abin da ya jefi Annabi Musa da shi, kai ya kada kimar Annabi Musa? Akwai wani hadisi na al-Imam al-Bukhari na waɗansu mutane uku da suka fita da su yi tafiya, suka shiga cikin kogo don su kwana. Bayan dare ya musu, dutse ya zo ya rufe wannan kogon. Jama'a, kun fahimta? Dukansu suka yi tawassuli, suka roƙi Allah da kyawawan ayyukansu don ya ba su mafita, ya ɗaga musu wannan dutsen su samu hanyar da za su fita. Ɗayan ya roƙi Allah ne da biyayya da ya ma iyayensa, ɗayan ya roƙi Allah da riƙe amana da ya yi, ɗayan ya roƙi Allah da kamewa da ya yi daga zina. ‘Yar babbansa ne, ya ce ya ɗauki lokaci yana bibiyanta, ta ƙi. Wani karo kawai sai ta faɗa cikin jarrabawar rayuwa. Wata buƙata ta taso wadda ba makawa, dole sai ta nemi kuɗi. Ta zo gunsa tun da yana da wadata, ta ce ya taimaka mata ga halin da ta shiga. Ya ce zai bata dinar 120, amma da sharaɗin zai yi zina da ita. Ta ce ta yadda. Ta karɓi kuɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da ya gama samun dama na zina da ita, duk damar da za a yi zina ya samu a kanta.
Sai ta ce mishi, "Ka ji tsoron Allah." Ta ce mishi, "Wane, ka ji tsoron Allah, kai ba mijina ba ne. Kar ka gusar da budurcina ba tare da haƙƙi ba." Ya ce wannan ambato da ta ambata mishi Allah, ya ji tsoron Allah, sai ya tashi ya ɗauki kayansa ya sa. Kuɗin da ya batan ya ce ya bar mata. Kun fahimci magana? Yanzu cewa shi manemin mata ne, ya jima yana binta, ai kun ga dama da abin a ransa, har ya samu daman. Yanzu da ta mai nasihan ya fasa, kai agunka ya rage kiman mutumin nan? Ya daga mishi daraja. Bara ka taɓa karɓan gaskiya. Duk wanda ya gaya ma gaskiya ka ɗauka, wallahi zai ƙara ma daraja. Kar ka taɓa tsammanin wai in an ma gyara ka ɗauka wai ka faɗi. Manemin mata ne, ya jima yana binta. Annabi ne ya ba da labari, kuma ya ba da kuɗin don ya yi zinan, kuma ya keɓanta ya je zai afka ma zinan. Da ta mai nasiha ta ce mishi, "Ka ji tsoron Allah," da ya ji tsoron Allah ya fasa. Yau in ana labarin kai ma burge ka yake. Duk lokacin da wani ya gaya ma gaskiya, ka ɗauki gaskiya. Kar ka taɓa tsammanin wai ya isa da gaskiyar da ya gaya ma ya je ya tozarta ka. A'a, duk wanda ya gaya miki gaskiya ki ɗauka. Wacce ki ji tsoron Allah, ɗakin wane da kike shiga babu kyau, zai iya taɓa miki mutuncinki da 'ya'yanki, kaza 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 kaza. Ki karɓa, ki gyara, ki tafi. Wallahi bai isa gobe ya fita ya ce kina bin maza kuma ya tozarta ki ba, in dai kin karɓi gyaran. Inda mutum ke faɗuwa shine a gaya mai gaskiya ya ki karɓa, to a nan zai faɗi. Duk ka dubi al'ummomin da suka faɗin nan, sai ka ji Allah ya ce an gaya musu sun ƙi. To inda aka gaya ma ka ƙi, to za ta tashi. Kai kuma mai gyara ka sani ba za ka iya cimma wani wai don ka mai gyara ba. Kar ka je ka ma wani nasiha ko ka mai wa'azi ko ka mai gyara, kuma ka ce wai za ka zo ka tozarta shi da wannan abin da kai mishi gyara a kai. Jama'a mun fahimta? Ka daina tsoron karɓan gyara. Ka daina tsoron karɓan gyara. In duk garin nan an san ka akan wani ra'ayi ko wata fahimta ba daidai ba ce, in ka fahimci daidan ka dawo kan daidan, matsayi da daraja zai ƙara maka. Ba za ka faɗi ba. Ba za ka faɗi ba. Jama'a mun fahimta? Mu zan masu nasiha da gyara a tsakaninmu. Mu zan kuma masu karɓan gyara da nasiha a tsakaninmu. Duk inda Allah ya zo yakan ce mu bi abin da ya yi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To don me zaka je kana bin waɗansu bidi'o'i da ɓace-ɓace wadda ba su da asali? Manzannin suna da yawa ne? Ai annabin mu ɗaya ne. Shine kuma cikamakin annabawa. Wani annabi ba zai zo a bayansa ba. Ba wani wadda ya isa ya zo da wata shari'a bayan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ma annabi a Qur'ani, "Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri." Sai ce, "Fattabi'ha."
من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah ya ce, "Thumma ja'alnaka ala shari'atin," sannan sai muka ɗora ka akan doron wata shari'a min al'amri, na hukunce-hukuncen addini. Min al'amri, wadda Allah ya yi umarni da shi. Min al'amri, na al'amarin addini, fattabi'iha, Allah sai ce ka bi wannan shari'ar. Ina kun ji? Ja'alnaka, muka sanya ka ala shari'atin min al'amri. Allah sai ce fattabi'iha. Addini ba da molon kayi ake ba. Ba malamin da ya isa durrikansa ya shar'anta wa mutane wani abu da sunan addini kuma ya zama addini. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu.
خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك.
In attabi'u illa ma yuha ilayya.
إلي. إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Lokacin da kafiran Makka suka kalubalanci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo musu da kaza, ya zo musu da kaza, ya zo musu da kaza, sai ya musu kaza. Allah ya ce mishi ka gaya musu, la aqulu lakum indi kaza'inullah, taskokin Allah ba a hannuna suke ba, balle na wadata wadda nake so, na talautar da wadda nake so. Allahu akbar.
La aqulu lakum indi kaza'inullah, bazan ce muku taskokin Allah a hannuna suke ba. In taskar Allah bata shiga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta isa ta shiga hannun wani shehi ko wali? Wala a'lamul gaiba, ya ce kuma ban san gaibu ba. Wala aqulu lakum inni malak, kuma bazan ce muku ni mala'ika ba ne, zan yi muku abin da mala'iku suke. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai abin da aka mun wahayinsa. Jama'a kun ji? Sai abin da aka mun wahayinsa.